Matukar ya bari saboda shi aka samu matsala a wannan haɗaka, har gwamnatin Tinubu ta zo ta yi amfani da dama ta dawo, to duk illar da ta yi wa al'umma Arewa da illar da aka yi wa al'ummar Najeriya, jinin da aka zubar da duk wani abu da ya baya, ya sani tarihi ba zai taɓa yafe masa ba, kuma al'umma ba za su yafe masa ba. Wannan na faɗa mai ni da shi jiya da daddare. Kuma na yi
Amma Gudaji, misali, ka yi ƙoƙarin tuntuɓa su ɓangaren David Mark ɗin, su Atiku Abubakar da Peter Obi da Kwankwaso, cewa shi ma wannan ɗan jam'iyya ne, yana da haƙƙi, ya kamata a mutunta buƙatunsa, misali, ba kawai buƙatun wasu da suka shigo sabbi ba.
Alamun da na gani, shi kamar ya fusata ne, yana nuna mun cewar ana so a nuna mai bai isa ba, shi kuma sai ya gwammace. Domin na yi wata magana da shi, na ce yanzu wannan abu da yake ƙoƙarin yi, mutane suna zargin wasu daga cikin manyan gwamnatin Asiwaju suke ziga shi. Sai ya ce wai in ma manyan gwamnatin Asiwajun za su ziga shi ya ci nasara ya hana ADC takara, shi a shirye yake, yana farin ciki su zo su taya shi a hana ADC takara. Abin da bai gaya mun kenan. Dukkan mu tsofaffin 'yan jam'iyya na Najeriya gaba ɗaya kaf mun amince. Ta ya za a yi kusan mutum miliyan 1 su amince, shi ƙwaya ɗaya tak ya ce bai yadda ba, saboda in ba yana da wata manufa ba?
Amma yana cewa manufarsa ita ce ta tabbatar da adalci, ADC ɗin nan kada wasu baƙi su shigo su yi mishi, misali, maciji fidda na kogo.
Ai ba maganar maciji fidda na kogo, saboda wannan 14 ga wannan watan, yau bai fi sauran kwana 12 ba a yi convention a zaɓi shugabanni na ƙasa. So tenure su ma shi da kansa ta ƙare.
'Yan jam'iyyar APC wadda dama tun farko suke cewa ku 'yan ADC da sabuwar tafiyan nan ba ku shirya karɓar gwamnati ba, yanzu suna gefe guda suna kallon wannan, suna muku dariya, suna ma Nafi'u da Bala dariya, suna ma David Mark da ku da su Kwankwaso da su Atiku duk dariya cewa dama ba ku shirya karɓar mulkin nan ba.
Sakona da su shine wannan dariyar tasu za ta zama kuka, saboda koda sun ci nasara a ADC, akwai sauran jam'iyyu, kuma lokacin takara yana da lokaci, kuma muna da lokacin da za mu iya komawa jam'iyyu ko da sun yi shugabanci mai takarkaru a matsayinmu na 'yan ƙasa. Abinda ni dai na sani, na yi imani a gobe idan za a yi zaɓe, ɗan Najeriya mai dangwale duk inda yake, talaka, especially ma a arewa, ba na tsammanin Asiwaju zai iya samun ƙuri'a 50,000 a cikin arewacin Najeriya gaba ɗaya, especially a North West, ba na jin zai samu ƙuri'a 50,000.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Honorable Gudaji Kazaure, tsohon ɗan majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. Honorable, barka da wannan lokaci.
Malam Zaradin, barka da ƙoƙari, barka da wannan lokaci.
To, kana cikin jigajigai na 'ya'yan jam'iyyar ADC tun zaɓen 2023 ma wannan jam'iyya ka koma a cikin ta kai takara, shi yasa ma watakila wasu ke cewa a lokacin baka ci zaɓen ka ba ka koma majalisa. Ga kuma abin da ke faruwa da wannan jam'iyya taku, menene ra'ayinka ne kan sabbin abubuwa da suke faruwa?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, abin da ke faruwa a wannan jam'iyya tamu abu ne mara daɗi, kuma abu ne wanda bai kamata ba, domin shi asalin wannan mutumin da ya taso da wannan rikici a ɗan jam'iyya ne wanda ya je takarar gwamna a cikinta a Gombe, wanda daga baya bayan an samu matsala daga shugabanci, wasu sun tafi sun yi rigima da jam'iyya, aka dakatar da su. Shine shugaban jam'iyya, shi Ralph Nwosu Oke, ya kirawo shi, sai ya bashi riko na deputy national chairman na ɓangaren arewa maso gabas, that North East kenan. Aka bashi riko na deputy national chairman, mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa na ɓangaren arewa maso gabas. So daga nan aka tafi a haka. Lokacin da aka zo wannan jam'iyya, manyan mutane suka zo, 'yan siyasa suna so su shige ta, an kirawo meeting, kuma an zauna, kuma an sa hannu, kuma kowa ya sa hannu, an amince za a ba da jam'iyya. So daga baya, bayan an ba da jam'iyya, sai ya ware ya ce shi kadai bai yadda ba, wanda kuma ita shi wanda ya ba da jam'iyyar nan shi ya mata rijista.
Shi shugaban jam'iyyar nan da ya bada jam'iyya, jam'iyyarsa ce sama da shekara 20 ya mata rijista kuma tana nan. Shi kawai 2019 ya shige ta as a member. So kawai ya ware ya tada rikici, ya ce shi bai yadda ba. Wanda kuma mu mu ga dalilin da yana mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa na shiyar arewa maso gabas, taya kuma zai zo ya riƙe jam'iyya ta ƙasa har ya ce shi ya kamata a ba? So wannan abu ya ba mu mamaki, wanda daga ƙarshe an ta roƙonsa, amma ya haɗu da wasu mutane suka ziga shi, ya ce sai ya kawo jam'iyyar matsala. Wannan shine gaskiyar magana.
To amma Honorable Gudaji, shi Nafi'u Bala da ya kai ku ƙara a jam'iyyar nan taku ta ADC, ba cewa zai kawo wa jam'iyyar taku matsala ba, cewa zai kwato haƙƙinsa a matsayinsa da ya kamata a ce ya zama shugaban jam'iyya. Menene laifi idan har ɗan jam'iyya yana son ya riƙe shugabanci kuma ya ce shi ne halastaccen shugaba misali?
To ai ba ta yadda za a iya zama halattaccen shugaba, tunda shi shugabancin jam'iyyar nan, jam'iyya tana nan shekara 20 ba wanda ya santa, babu manyan 'yan siyasa a cikinta. Yanzu kuma sai aka zo aka ga cewar mafita a ƙasar nan, tunda an ƙi wa sababbin jam'iyyu rijista, to dole a ɗauki wannan jam'iyya, ana ganin ita ce mafita. Kuma gaba ɗaya kowa ya haƙura da ra'ayinsa, 'yan jam'iyyar APC, 'yan jam'iyyar Labour, 'yan jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu suka zo suka haɗu domin a ƙalubalanci wannan gwamnatin da ake ganin tana gallazawa al'umma, domin a samu al'umma mafita. So kaga shi da yake in yana da wani buƙata, kamata ya ce to matsayinsa na shugaban jam'iyya na shiyar arewa maso gabas yana so a ban mai kujerarsa, wanda kuma da ya yi haka za a ban masa. Amma magana shine zai gaji shugabancin jam'iyya bayan an manyan 'yan siyasa sun shigo, kaga bata taso ba. Na farko, ba wanda ya san shi. Na biyu, ba zai iya kawo komai a cikin tafiyar jam'iyyar ba. Na uku, tunda yake cikin jam'iyyar ma baya daga cikin waɗanda aka san su a cikin jam'iyyar. So bai kamata ba a ce tunda abu ne na ci gaba ya zo kuma ana neman mafita a ƙasa, shi kuma ya ware ya ce zai kawo matsala a lokacin da ake da ƙididdigajen lokaci, domin matuƙar yanzu ba a yi congress ba zuwa ɗan wani lokaci, shikenan jam'iyyar babu ita. Wanda kuma ganin hakan yasa ake tunzura shi, wasu ke ziga shi kada jam'iyyar ta kai ko ina, saboda an ga ta ɗauko hanyar da za ta cire wannan gwamnatin ta yau ta APC.
To amma shi yana cewa shi ne halastacce, kuma ya zargi kamar su David Mark, su Atiku da su Kwankwaso da su Peter Obi, sabbin waɗanda suka shigo jam'iyyar nan taku ta ADC, cewa sun shigo dama a tsoffin, wato a jam'iyyunsu can sun haddasa rikici, sun yanzu sun zo sun kawo musu rikici a ADC. Shi yasa ya tafi kotu kuma aka hana INEC ta hana ma ɓangaren David Mark ɗin nan ci gaba ma da yin wata mu'amala da ita.
Babu maganar rikici da suka zo yin jam'iyya, kawai yana fakaicewa ne da an zo rikici. Sun zo su raya jam'iyya ne. Dukkanmu 'yan jam'iyya ne kamar shi, kuma mun amince da zuwansu, kuma mun yadda da shi shugaban jam'iyya ya kira mu meeting, ya ce zai sauka ya ba su riko domin a tabbatar da wannan haɗaka, domin mutane su yadda su shigo. Kuma aka ɗauko mutum mai mutunci, mai daraja, David Mark, aka ce a bashi. Muka ce mun amince, dukkan mu tsofaffin 'yan jam'iyya na Najeriya gaba ɗaya kaf mun amince. Ta ya za a yi kusan mutum miliyan 1 su amince, shi ƙwaya ɗaya tak ya ce bai yadda ba, saboda in ba yana da wata manufa ba?
Amma yana cewa manufarsa ita ce ta tabbatar da adalci ADC ɗin nan, kada wasu baƙi su shigo su yi mishi misali maciji fidda na kogo.
Ai ba maganar maciji fidda na kogo, saboda wannan 14 ga wannan watan, yau bai fi sauran kwana 12 ba a yi convention a zaɓi shugabanni na ƙasa. So tenure su ma shi da kansa ta ƙare. Ana yin convention, sababbin shugabanni za a zaɓa. Saboda haka ya kamata lokacinsa ma ya wuce. So babu dalilin da sun shigo za a raya jam'iyya Duk mutane sun shigo, 'yan majalisar tarayya, sanatoci, manyan mutane sun dawo jam'iyya domin a haɗu a kada wannan gwamnati, domin a kafa adalci a ƙasa, saboda irin yadda ake tafiyar da gwamnati babu alƙibla. So kaga wani abu ne, wata manufa yake da ita ta daban, ya samu suna ziga shi ta ƙarƙashin ƙasa.
Wace irin manufa ce wannan kuke zargi, Gudaji?
Ziga shi ake yi ta ƙarƙashin ƙasa domin kada jam'iyyar ADC ta kafu, yadda aka kashe PDP, aka kashe Labour, aka kashe NNPP, aka kashe manyan jam'iyyun adawa. An ga ita ADC ita ce za ta karɓu a ƙasa, za ta zo ta canja gwamnati. Shine aka ƙara ɗaure mai gindi, aka bashi tsaro, aka bashi lauyoyi, aka bashi abubuwa. Shine ake ce ake so ya yi rikicin da kwanakin nan na Congress su wuce, ya zamanto babu jam'iyyar ADC kwata-kwata. Saboda haka jam'iyyar APC, Bola Tinubu ya samu dama ya wuce ba tare da ya samu kalubalanta ba. Wannan shine manufarsa, shine kuma hanyar da ya ɗauko.
Amma ya shaidawa DW Hausa cewa shi ba wannan ba ne ba, ya musanta wannan zargin, yana cewa kagen ma da wasu a cikin jam'iyyar ku kuke masa cewa ya yi murabus, shi bai yi ba da sauransu haka.
Maganar murabus, ko ya yi murabus ko mai murabus ba, me ya haɗa shugaban jam'iyya na ƙasa na shiyar arewa maso gabas, me ya haɗa shi da shugabancin ƙasa? Na ɗaya kenan.
To ai shine yanzu yake cewa kotu ta duba a yi adalci da sauransu haka. Me yasa ku ba za ku jira kotun ta yanke hukunci ba, tunda ita ma INEC ta ce wannan ƙara da shi Nafi'u Bala ya shigar ita ce ta jaza ta cire sunan ɓangaren naku misali?
To ai bai fi sauran kwana 20 ba lokacin Congress ya wuce gaba ɗaya. Babu dalilin da zai kawo tangarɗa a amfani da shi kwanakin Congress ya wuce, shikenan INEC ta ce ta cire sunan ADC daga cikin jam'iyyu, wanda abin da aka ɗauko hanya kenan. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, baya da dalili da mutane 'yan siyasa sun fito, manya-manyan mutane sun fito, sannan duk 'yan jam'iyya sun yadda sun amince a yi zo a yi haɗaka. 'Yan haɗakar jam'iyyu sun zo an haɗu, kuma shi kaɗai ƙwaya ɗaya ya tafi kotu ya ce bai yadda da haɗakar da za a yi ba. Ka yi ma ka san wannan akwai wata manufa ta daban. Sannan baya da wani dalili da zai iya claiming a jam'iyya, domin ba shi yau jam'iyyar na rijista ba. Ina tabbatar da al'ummar Najeriya, especially ba ma kamar al'ummarmu na arewa, su sani idan wannan Nafi'u ya ci nasara kuma ya zamanto jam'iyyar ADC ba ta samu shiga zaɓuɓɓuka ba, har aka yi abin da ba ma fata, Bola Tinubu ya wuce, to a sani cewa wannan Nafi'u shine ya jawo mana arewa, ya jawo wa Najeriya wannan matsala da duk abin da muka fuskanta. Idan Bola Ahmed Tinubu ya zarce, to wannan Nafi'u shine sanadiyya kuma shine sula, kuma da shi aka yi amfani aka cuci al'umma, da more especially inda ake zub da jinanan mutane, ake kashe mutane, aka kakaba mutane talauci, mutane suna kwana da yunwa. To mutane su sani shine ya zama sila domin
Amma Honorable Gudaji, wannan zargi mai nauyi ne sosai haka. Me yasa za ka yi masa wannan zargi bacin shi kawai ya ce kawai shi ne halastaccen shugaban ADC, kuma kawai a bashi wannan jam'iyya ya ci gaba da jagoranta, kawai abin da yake nema kenan dan aka da Tinubu? Abin fa da ya ce kenan, dan me za ka yi masa wannan kazafi a siyasance?
Ba gaskiya ba ne. Idan har yana so a kada Tinubu, tunda ya ga manyan 'yan siyasa sun shigo, zuwa zai zauna shi ma ya shiga cikin tafiyar, kuma in akwai wani mukami da yake buƙata ya nemi alfarma a bashi, a tafi tare. In takarar gwamnansa yake so ya yi a Gombe, ya nemi alfarma a bashi takara, ya shigo a dunkule a cikin haɗaka, in dai da gaske yake. Domin na kirawo shi, na yi magana da shi jiya, mun kai minti 30 da wani abu muna magana da shi. Bayan mun gama magana ma, na yi mai voice na wajen minti 9 da wani abu, na aika mai ta WhatsApp. Ina Ba shi shawara, ina jawo hankalinsa, domin na faɗa masa cewar matuƙar ya bari saboda shi aka samu matsala a wannan haɗaka, har gwamnatin Tinubu ta zo ta yi amfani da dama ta dawo, to duk illar da ta yi wa al'umma Arewa da illar da aka yi wa al'ummar Najeriya, jinin da aka zubar da duk wani abu da ya baya, ya sani tarihi ba zai taɓa yafe masa ba, kuma al'umma ba za su yafe masa ba. Wannan na faɗa mai ni da shi jiya da daddare mun yi magana da shi, na faɗa masa cewa tarihi ba zai yafe mai ba, kuma al'umma ba za su yafe masa ba in aka yi amfani da shi ko ya tsaya da taurin kan cewa dole sai shi domin maslaha kansa da kansa, ba maslaha al'umma ba. Kuma na yi
Amma Gudaji, misali, ka yi ƙoƙarin tuntuɓa su ɓangaren David Mark ɗin, su Atiku Abubakar da Peter Obi da Kwankwaso, cewa shi ma wannan ɗan jam'iyya ne, yana da haƙƙi, ya kamata a mutunta buƙatunsa, misali, ba kawai buƙatun wasu da suka shigo sabbi ba.
Wallahi kan ma in yi magana da suna a bakinsu, saboda dukkansu ina da fahimtar juna da su. Na ce mishi na mai alkawari duk buƙatar da yake da ita a AC, ya zo a zauna a janye maganar kotu, a dawo a sasanta. Na mai alkawari duk abin da yake buƙata zan je in zauna da su David Mark da dukkan masu ruwa da tsaki a wannan jam'iyya, zan tafi da shi mu zauna a yi mai abin da yake buƙata. Kuma na mai alkawari in Allah ya so ya yadda, duk abin da yake so, in dai dan Allah yake yi, dan kuma talakawan Najeriya cikin wannan azaba, in dai dan haka yake, na ce to ya yi haƙuri ya janye wannan maganganu. Amma alamun da na gani, shi kamar ya fusata ne, yana nuna mun cewar ana so a nuna mai bai isa ba, shi kuma sai ya gwammace. Domin na yi wata magana da shi, na ce yanzu wannan abu da yake ƙoƙarin yi, mutane suna zargin wasu daga cikin manyan gwamnatin Asiwaju suke ziga shi. Sai ya ce wai in ma manyan gwamnatin Asiwajun za su ziga shi ya ci nasara ya hana ADC takara, shi a shirye yake, yana farin ciki su zo su taya shi a hana ADC takara. Abin da bai gaya mun kenan.
Kuma wannan zargin, misali, abin da ya faru da kenan, misali, kake zargi tsakaninka da shi?
Ni da shi ya faɗa mun cewar da na bayi shawara, na ce ana zargin ana bashi kuɗi, ana ziga shi a gwamnatin Bola Tinubu domin ya kawo na kasu a wannan haɗaka, kada jam'iyyar ADC ta kai labari, ana ziga shi. Sai ya ce ai shi a yanzu in ma zai mutanen da ke cikin gwamnatin Asiwaju din za su taya shi su ziga shi ya taɗiye ita ADC ko kuma ya ci nasara, to shi a shirye yake ma, shi yana murna ma su zo su goya mai baya mutanen Tinubu. Haka ya gaya mun ni da shi, billahi la ilaha illa huwa.
To yanzu Gudaji, misali, su 'yan jam'iyyar APC wadda dama tun farko suke cewa ku 'yan ADC da sabuwar tafiyan nan ba ku shirya karɓar gwamnati ba, yanzu suna gefe guda suna kallon wannan, suna muku dariya, suna ma Nafi'u da Bala dariya, suna ma David Mark da ku da su Kwankwaso da su Atiku duk dariya cewa dama ba ku shirya karɓar mulkin nan ba. Ya menene sakonka ga waɗanda dama suke ganin wannan tafiya ta ku ta ADC dama babu inda za ta je?
Ni na tabbata a sakona da su shine wannan dariyar tasu za ta zama kuka, saboda koda sun ci nasara a ADC, akwai sauran jam'iyyu, kuma lokacin takara yana da lokaci, kuma muna da lokacin da za mu iya komawa jam'iyyu ko da sun yi shugabanci mai takarkaru a matsayinmu na 'yan ƙasa, kuma muna iya tallata ta. Akwai lokacin da za mu tallata jam'iyyun duk da muka koma, kuma muna da lokacin da za mu iya abin da ni dai na sani, na yi imani a gobe idan za a yi zaɓe, ɗan Najeriya mai dangwale duk inda yake, talaka, especially ma a arewa, ba na tsammanin Asiwaju zai iya samun ƙuri'a 50,000 a cikin arewacin Najeriya gaba ɗaya, especially a North West, ba na jin zai samu ƙuri'a 50,000.
Honorable
Don haka wannan dariya da suke yi za ta zama kuka. Kuma in Allah ya so ya yarda, kamar yadda na bashi shawara, domin Idan ya yi wannan illar, illar za ta bi shi, domin al'umma za su dinga mai addu'a da alƙunutu, za a bi shi da abubuwa da duk kuɗi, ko da kuɗi aka bashi, ko da wani abu ya samu, ba zai ci abin cikin kwanciyar hankali ba, kuma haƙƙin al'umma ba zai bashi ya zauna lafiya ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.